The Sultan of Sokoto wants to bring Sharia courts to Yoruba land.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da wata fitina da Yarbawa suke so su tasar a tsakanin musulman Najeriya. Shine fitinar bangaranci da kabilanci a tsakanin al'ummar musulmai, wanda addinin Musulunci ya kashe ya hana, wanda kuma a dokar ƙasa shi kansa kabilanci da bangaranci ba bai halatta ba, abu ne da ake so ba, domin yana janyo yaƙe-yaƙe da fitintunu. To abin takaici, yan uwan mu Yarbawa musulmai sukan ba mu matsala, su ba mu tangarɗa a cikin abubuwa da yawa da suka shafi zamantakewar mu da su, addinin mu, abin da watakila kiristocin mu ba wani abin ba za su yi mana ba. Yayin da wani lokacin kiristocin mu na Najeriya sukan ɗauko abin da zai cutar da mu, abin takaici sai kaga Yarbawa sun fifita janibi na kabilanci, sun taimaka musu wajen yakar mu ko dasa fitina a cikin mu. Da yawa daga cikin Yarbawa suna kallon alaƙar su da Bayarabe ta al'ada ta ɗara alaƙar su da musulmi ta addini. Da sun san cewa shi wancan ya mutu ba a musulunci ba, sun san makomarsa, sun kuma san cewa al'ada bata kiyaye musu kowane hurumi na zamantakewa irin yadda addini ya kiyaye musu ba. Shi addini ba iya zamantakewa ta al'ada ya kiyaye a zamantakewa ba, ba kuma alaƙar addini kaɗai ba, duka haƙƙin ɗan adam addini ya kiyaye, amma al'ada ba ta kiyaye haka. Abu biyu su suke kiyaye haƙƙin ɗan adam. Farko, dokar Allah. Dokar Allah ta daidaita musulmi da wanda ba musulmi ba a cikin haƙƙi. Idan musulmi ya maka aiki, ka biya shi a haƙƙinsa, haka wanda ba musulmi ba ka biya shi haƙƙinsa. Kamar da ba za ka zalunci musulmi ba, wanda ma ba musulmi bai halatta ka zalunce shi ba. Musulunci ya umarce ka da ka kyautatawa kowa, kada ka cutar da kowa. Haka addini ya zo da wannan. Hatta dabba addinin Musulunci ya zo mata da adalci. Abu na biyu wanda ke kiyaye haƙƙin ɗan adam shine dokoki waɗanda aka gina bisa adalci na ƙasashe. Ma'ana a constitution akan kiyaye wato abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam daidai gwargwado, wani lokacin a dace, wani lokacin a samu kuskure. Amma ƙabilanci shi gaba ɗaya take haƙƙin ɗan adam ne. Magana ce ta naka shine naka, ko ba shi da gaskiya. Shine abin da Larabawa ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka in an zalunce shi, da sanda ma ya zalunci ka taimaka masa. Annabi sai gyara musu, yace yanda zaka taimaki dan uwanka in an zalunce shi, ka taimaka masa ka karɓo haƙƙinsa. In ya zalunci, ka hana shi zaluncin sanda yake shirin yi, ko ka taimaka masa ta hanyar karɓawa wanda ya zalunta haƙƙinsa. Misali, dan uwanka ya zalunci wani, daga taimakon da zaka yi masa ka hana shi zaluncin kafin yayi, bayan yayi ka hana shi sake yin zaluncin ta hanyar taimaka wanda wannan dan uwan naka ya zalunta, a hukunta wannan dan uwan naka dan kada yayi ya sake, kada kuma wani ma ɗauki gaba. Almuhim, kabilanci ba alkhairi ba ne ba, banda fitina ba abinda yake haifarwa. To abin takaici, a irin wannan lokacin da aka sako musulunci a gaba, wasu suke ikirarin cewa wai ana kashe kiristoci a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A wannan lokacin ne wasu daga cikin Yarbawa suke so su marawa ci gaba da jefa musulmi cikin matsala baya. Shine suke so su ruro wutar kabilanci da sunan addini. Shine ba na ɗaya dai ba su amince da shari'ar musulunci a yankinsu ba. Na biyu, suka taso da maganar da wannan maganar ta kin amincewa da addinin musulunci tun shekara ta 2025 ta gabata, shekarar ta gabata aka yi kes ɗin. To sai suka taso da maganar a yanzu a lokacin ganin wata. Me suke nufi da hakan? Suna nufin kin amincewa da shugabancin Sheikh Usman Dan Fodio, suna kyamatar a ce an kira shi da suna sarkin musulmai gaba ɗaya. Wannan fitina ce wacce bata dace ba, wanda kabilanci ne, kamar da za mu je a jawabin ɗaya daga cikin su wanda ya ɗauko wato wannan batu yake yaɗa daga cikin wato celebrities ɗin social media na Yarbawa, yake magana kuma da yawun Yarbawa ɗin, yake faɗin cewa saƙo ne da ya wakilci dukkan ƙungiyoyin Yarbawa. Kaga sa shi aka kenan. Yana magana da hatta gwamnoninsu na Yarbawa, yana magana da yawunsu kamar da ya ambata. Wannan shine abin da zamu yi tsokaci akai a cikin wannan shiri yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin haka, yau 1 ga watan Ramadana, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu ikon ganin wannan wata. Ba shakka ba ƙaramin ni'ima bace muminiyar suke kansa a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya bamu ikon yin abin da yake so ya da shi. Watan da ake buɗe kofofin rahama, ake rufe kofofin azaba. Lokacin da Allah yake cewa ya baki alkhairi aqbil wa ya baki sharri aqsir, ya mai neman alheri taho gashi, mai neman sharri ka takaita. To a irin wannan lokacin ake son yawaita ayyukan alkhairi. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da muka shahara wajen kwadaitar da mutane a wannan channel namu, wannan tasha ta mu mai albarka, shine gidauniyar mu ta musamman, gidauniyar Alfurqan wa Huda TV, wacce muke taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, muke ciyar da su a duk watan Ramadana. Mun ɗauki shekaru muna haka, kuma ana ganin alfanun haka, domin Allah kaɗai ya san mutanen da ta dalilin wannan gidauniyar tamu suka ginu. Na ɗaya, akwai waɗanda ta dalilin wannan gidauniyar, akwai abin da kun sani, akwai abin da ba ku sani ba, sun zo tozarta, ta dalilin wannan gidauniyar suka samu tsira daga wulakancin gidajen haya. Wasu Sun so tozarta ta haskar ilimi, gurin da za su makarantun da suke an kore su, ko ilimin su yana neman karewa, ta dalilin wannan gidauniyar suka yi karatu. Abin da zai ba ku sha'awa, har da waɗanda ta fuskar aure sun samu taimako daga wannan gidauniyar. Wani abin za ku sani, wani abin ba a sani. Da haka wannan gidauniya ce da take ayyukan alkhairi, amma ayyukan alkhairin ta za mu ce ko da kowane lokaci ne, to amma da ya fi ƙarfi a watan Ramadana, tsakanin Ramadana da ƙaramar sallah da babbar sallah. Da haka dai muna shelanta muku cewa mun buɗe wannan gidauniya daga yau 1 ga watan Ramadana. Abin sha'awa, tun gabanin ma mu shelanta buɗewa, wasu cikin yan uwa waɗanda suke da himma sosai tuni su sama zai wasu ɗabi'a, ba ma sa jira sai an ce an buɗe, tunda suna da lambar asusun mu sun fara saka tallafin su a ciki. A ɗazu ɗaya daga cikin yan uwa da suke tallafa wannan gidauniya ya zaƙu, ya ji shiru, ba ma a buɗe ba, shi yana so a buɗe, wal Allah babu account a hannunsa. Sai muka ce masa, to ai yau ne za mu buɗe shi dai yanzu mun buɗe, waɗanda suke da ainihin iko wanda za su taimaka daga yanzu zuwa abin da ya sama, a ci gaba da taimaka marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Allah yana tare da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hatai, za mu maƙwabtaka ne da wanda yake kula da maraya kamar haka. To ku sani cewa mai annabi ke nufi da kamar haka, mana kusa da kusa zaka zama makocin manzon Allah. To kula da maraya ya danganta, wanda yake da halin ɗaukar nauyin marayu a gidansa, kamar da ni na yanzu haka a gidana akwai marayu da nake ɗaukar nauyin su, ni nake ɗaukar nauyin su, nake ciyar da su, nake komai da ilimin su da komai. In wanda yake da hali yayi wannan yayi, wanda ba shi da halin wannan, to irin wannan alkhairin idan ya zo, ya sa yayi ƙoƙari ya sa dukiyarsa a ciyar da marayu, zai samu wancan kusanci da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah subhanahu wataala yana karɓar aikin bawa babba da ƙarami, kuma duk wani abu da annabi alƙawari, duk wanda ya ba da gudunmawa a ciki yana da wannan lada. Don haka ina kwaɗaitar da mu akan mu zuba tallafin mu ga waɗannan bayan Allah. Na daidai, mun nuna musu jin kai a matsayinsu na ƴan goma ƴan adam. Na biyu, mun samu ladan da Allah subhanahu wataala yake bayarwa musamman ga masu cewa a watan Ramadana. Na uku, mun samu kusanci da manzon Allah. Akwai alkhairin da ya wuce na alƙiyama ka tashi cikin makota manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Da haka kar ka sake shi dan ya iya maka. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kusa da za ku yi wata sadaka ko za ku yi wani aikin alkhairi, shaitan sai ya riƙa muku alkawari da talauci. In kuka ba da za ku talauci, kar ka ba da za ka ga kana da buƙata kaza, amma kuma ƙarshe ya tafi yana umarta ka da alfasha. Kuɗin da ya hana kai aikin alkhairi sai ya umarce ka da sharri da su. Shi kuma Allah in ka ba da, kar ka zaci cewa sun tafi ne, a wallahu yaqbidu wa yabsut. In ya karɓa shimfiɗawa yake. Idan man alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu, waye zai ba wa Allah rance Allah ya linka masa? Haka ka'idar Allah take, kamar da hadisi ya tabbatar. Idan ka ba da, Allah zai linka ma so bakwai har zuwa so 700, kuma haka Allah zai ta linka maka sai ranar kiyama ta zo, wataƙila ka ganka a cikin aljanna, kaga wani su ladaddaki da za su kai ka aljanna, sallar ka da azumin ka bata kai ka ba, dalilin taimakon marayu ne Allah ya ta linka ma ladan ta inda baka zato. Da haka wannan wata mai albarka, kamar da muka saba, muna kuɗitar da yan uwa a saka tallafi domin taimakon waɗannan bayan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfani da mu. Ga waɗanda ba su da lambar asusun mu, sananniya ce. A lambobin mu su ne, muna da Jaiz Bank, muna da First Bank. Duka waɗannan asusu guda biyu suna ainihin gudana kowane lokaci. In kuka saka sako zai zo kuma aiki zai gudana ga taimakon marayu. Asusu na farko, First Bank, Abubakar Zubairu, 2019254412.
Sai asusu na biyu, Jaiz Bank, 0004323691, 0004323691.
Shine asusunmu na Jaiz Bank. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Duba da yanayin, wato wasu suna ta mana ƙorafi su ce su fa su za su ji an ce ana taimakon marayu, ba su da asusun. Da yawa daga cikin su ce lambar mu ma ta kira sun rasa. To magana ta gaskiya, ba ma saka wato lambobin mu a kowane bidiyo. Za mu riƙa sakawa a wannan watan na Ramadana a cikin mafi yawan bidiyoyin mu. Da haka daga zarar ka buɗe, in kana son ganin lambar asusun mu, ka riƙa kula da lambobi a farko. Daga sanda ka fara kallon bidiyon zuwa sai 'yan mintuna, za ka ga wato lambar mu tana wucewa ta asusun mu, kuma wanda Allah za ka ga lambar kira wacce za ka tuntuɓe mu ta WhatsApp. Da haka waɗanda za su iya tuntuɓe mu ta WhatsApp, lambobin mu sanannu ne, kuna iya tuntuɓar mu da su. Muna da 09064095046. Za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba ɗin. Ga waɗanda suke Nijar, suna iya amfani da wannan lamba ta 09064095046, su yi amfani da lambar kai tsaye, su amfani da suna su sa Abu Aisha, sai su aiko kai tsaye. Za su iya aika mana ta Nita, za su iya tura ta Nita, sako zai zo insha Allah ta'ala, kuma zai kai ga marayu waɗanda kuka ba da wannan amana a danka musu. To Allah ubangiji ya amfana da mu. Ba ta bata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin mu kai tsaye.
Ba abin mamaki ba ne don Kirista ya nuna ƙiyayyarsa ga shari'ar Musulunci, amma abin mamaki ne mai girma Wanda yake musulmi ya suka tare da nuna adawa da shari'ar musulunci ba don komai ba sai don ƙabilanci. Ma'ana, wannan shari'ar ta zo ne ta ɓangaren wanda ba ƙabilarsa ba ne, sai ya haɗa kai da wanda Kirista ne ƙabilarsu ɗaya, sai ya ƙi wannan shari'ar saboda gudun kada addinin musulunci ko wani tsari na addinin musulunci ya zo yankinsa ta hanyar wanda ba ƙabilarsu ɗaya ba. Wannan shine abin kunya da wasu daga cikin Yarbawa musulmai na kudancin Najeriya suka yi. Ya gabata tun a shekara ta 2025 an gabatar da ƙudurin yunƙurin samar da wasu wato kotuna na shari'ar musulunci a wasu jihohi na kudancin Najeriya. Wannan kuma bisa buƙatar Yarbawa mazauna can musulmai, ba wai hakan nan cin gashin kai ne na wasu 'yan arewacin Najeriya ba. Sai dai wasu ƙungiyoyin Kiristoci da wasu daga cikin, ko in ce wasu ƙungiyoyin Kiristoci wanda ke adawa da shari'ar musulunci sun nemi goyon bayan wasu daga cikin ƙungiyoyin musulmai na Yarbawa, suka ba su haɗin kai aka rusa wancan ƙuduri, shine batun samar da kotu ta sasanci, kotun shari'ar musulunci a yankuna na Yarbawa. Wannan fa tare da cewa su ɗin kansu Yarbawan suna da masaniyar cewa kotun shari'ar musulunci yanzu dai a constitution ce ba ta yanke ɓarawo hannu, ba ta wa mazinaci bulala. Abinda kotun ke iya yi, warware rigingimun aure a addinance galibi, sai kuma wasu 'yan abubuwa na rigingimun yau da kullum waɗanda suka shafi haƙuƙuwa, kotun taka rawar gani wajen warware waɗannan matsaloli. Amma zartar da doka ta addini kai tsaye kotun ba ta da ikon yi. Amma tare da haka suka haɗa kai da Kiristoci suka yi watsi da ita wannan buƙata, suka yi ayyuka tuƙuru inda suka riƙa kai komo tsakanin ofishin gwamnoni da ainihin wato ofishin 'yan sanda da sauran dukkan inda ya kamata su je wanda a doka za su iya cin nasara idan aka mara musu baya, sai da suka ga an rushe wancan ƙuduri. Kudu maso yamma ta yi watsi da shari'ar musulunci. Haka ɗaya daga cikin 'yan social media na kudancin Najeriya ya wallafa a shafinsa kamar da kuke gani, kuma bidiyo ne da ya je viral, sama da mutum 66,000, ma'ana ya tafi mutum 70,000 sun kalli wannan bidiyon kuma sun tofa albarkacin bakinsu, inda za ku ga comment na dubunnan mutane.
Comment ɗin da na gani a ƙarƙashin wannan bidiyo wanda ya ɓata rai, inda wani comment yake nuna cewa shari'ar musulunci ta jefa arewacin Najeriya a cikin duhu da talauci kamar da danniya ga talakawa. A taƙaice, wato shari'ar musulunci da aka yi a Najeriya bala'i ta saka arewa. Bala'i ta saka arewa. Kuna ganin rubutunsa yana cewa shari'a that has kept the North in darkness, violence and the poverty. Wato shari'a ta jefa wato arewacin Najeriya a cikin duhu da zalunci da talauci. Wannan abin da ya faɗa shine abin da su ma suke yayatawa. Shi kansa mai wannan bidiyon ya yi magana makamanciyar haka, cewa arewacin Najeriya shari'a ba abin da ta tsinana mai sai bala'i da musibu. Da wannan muka gane cewa ita wato shari'ar musuluncin ba ita ce matsala ba, maƙiya a musuluncin daga waje su suke zuwa suna haddasa fitintunu da bala'i, saboda kawai an taɓa aiwatar da shari'a, an kori gidajen karuwai da gidan giya, duk da ke shari'a ba ta tasirin yankewa ɓarawo hannu ko kashe wanda ya kashe rai ba. To amma a hakan ma ba sa so, suna so a kawar da duk wani burbushi na addini. Shi yasa suke ƙirƙiro waɗannan abubuwa da ta'addanci don su jefa yankin a matsala. Dalilin wannan da haka yanzu ma magana wai ana kashe Kiristoci, in ka bibi abin yana komawa ne ga hakan. Kawai shine laifin 'yan arewa sun taɓa ƙaddamar da shari'ar musulunci. Wannan kuma shine laifin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a jihar Kano, shine aka taso da maganarsa yanzu. Ku gane fa rikicin ba shari'a ce matsala ba, a'a, makiya shari'a su ne matsala. Ta shari'a ba abin da za ta janyo sai zaman lafiya da aminci da sauke haƙƙi da kiyaye al'umma daga sharri. To amma makiya shari'ar su suke jefa yankin a bala'i, suke ƙirƙiro matsaloli don su alakanta hakan da hakan. In banda haka, a ƙyale mu da yankin mu mana, a janye mana banditry, a janye su domin san kawo mana akai, a janye BH da mun san kawo mana akai, a banmu da kanmu, a banmu da dokokinmu, a gani idan dokokin ba su zama alkhairi da alfanu a gare mu ba. To dan su ɓata abun suna sai suka biyo ta wannan sawun. Allahul musta'an.
Na taƙaito muku tarjamar abin da ya faɗa a cikin bidiyon. Da farko yana cewa Sarkin Sokoto yana so ya kawo shari'ar musulunci ƙasar Yarbawa. Wannan shine take na farko. Sarkin Sokoto yana so ya kawo shari'ar musulunci ƙasar Yarbawa. Abin tambaya a nan shine, shin a wannan lokacin akwai wani ƙuduri da ya fita daga fadar sarkin musulmai cewa yana buƙatar a kafa shari'ar musulunci a kudu maso yamma? Babu wannan ƙuduri a hukumance daga ɓangaren fadar sarkin musulmi a yanzu. To me yasa yake ikirarin sarkin Sokoto yana so ya maida a kai shari'ar musulunci ƙasar Yarbawa? Sai ba da amsa da cewa amsa Yarbawa kalma ɗaya ce, shine a'a.
Ba a'a bace ta girmamawa, ba kuma a'a bace ta yaren diflomasiya. A'a, wannan a'a ce ta gargaɗi. Kula fa, ma'ana ba mu ce a'a ba da nufin girmama shi, mun ba da amsa a cikin girmamawa. Ba mu ba da wannan amsa politely ba, sannan ba mu ba da amsa daidai da wato amsa irin ta diflomasiya ba, a cewarsa. Ya ce a'a, wannan a'a tamu a'a ce ta gargaɗi na gamayya daga samarin ƙasar Yarbawa da suke magana da yawun ƙungiyoyin Yarbawa guda 130 da gwamnonin Yarbawa da suka hana, suka dakatar da shari'ar musulunci a jihohinsu. Haka ya faɗa. Tambayar da muke anan, me ya taso da wannan magana a yanzu? Shin akwai ƙuduri da fadar sarkin musulmi ta kai kudancin Najeriya tana buƙatar kafa shari'ar musulunci? Amsa shine a'a. Tun dai abin da aka tattauna a kai a shekarar da ta gabata, wanda suka yi watsi da abin, kamar da za mu ƙara tsokaci a kai a gaba kaɗan. Tun daga wannan shine. To amma me yasa Yarbawa suka taso da maganar a yanzu? Shine batun ganin wata. Shine batun ganin wata. Suna jin ƙaiƙayi a ransu, kamar yadda suka kyamaci a kai shari'ar musulunci, a ce an kafa wata kotu ta shari'ar musulunci a wasu jihohi na kudu, duk da cewa Yarbawa mazauna kudu su suka nema, masu son a samar da irin wannan tsarin. To amma kuma suka tattara suka yi watsi da abin. To wannan bai ishe su ba. Yanzu batun ganin wata ma suna jin damuwa a ce wai sarkin musulmi daga arewacin Najeriya shine zai ce an ga wata kuma sa ɗauka. Wannan shine kawai maganar, ko ba su fito su faɗa ba. A'a, a ƙarshe ya bayyana cewa ba zai yiwu a naɗa shi a matsayin sarkin musulmi gaba ɗaya ba, su yadda ba. Kamar da zamu ji a maganganunsa, wanda hakan yake fassara cewa batun ganin wata ne ya fake da shi a yanzu, suka ainihin fake da shi suka taso da wannan magana. Da haka suna so ko da sanarwa za ta zo cewa an ga wata, ya zama akwai wani sarkin musulmi na Yarbawa, shi zai bada wannan umarnin, ba wai ya jira umarni daga fadar wani sarkin musulmi daga arewacin Najeriya ba. Za ka fahimci hakan sosai da sosai in ka saurari maganarsa gaba ɗaya. Ba zan iya ɗauko bidiyon sa duka ba, shi yasa nake muku tarjama a halin yanzu, duba da kasancewar magana ce kawai yake yi cikin harshen Turanci, babu buƙatar saka ta, tarjamar ita ake buƙata. Daga nan gurin sai ya ci gaba da cewa wannan ba wai wata muƙabala ba ce ta addini, a'a, wannan kawai rikici ne na yanki, na yankin ƙasa da waɗanda suke so su mamaye yankin kudu maso yamma tare da rusa abin da ya gabata. Kula fa, ma'ana yana so ya ce ba rikici ake ba, maganar muƙabala ce tsakanin musulmi da Kirista ba, a'a, magana ce ta musulman arewacin Najeriya suna so su mamaye kudu. Ma'ana suna so su faɗaɗa tsarin addinin musulunci ya je har kudu, wanda yake ganin hakan kamar mulkin mallaka ne ko wato mamaya ce, wanda bai kalli tsarin Bature wanda ya zo ya jefa ƙasarsu cikin yunwa da talauci da rashin cikakken 'yanci ga tattalin arzikin ƙasa a matsayin mamaya ba, sai ke kallon wata kotu da za a samar domin sasanci tsakanin ma'aurata a bisa bigire na addinin musulunci da sauran tsare-tsare na zamantakewar rayuwa. In ya faru tsakanin musulmai, a yi musu wato hukunci daidai da yadda addini ya bada dama, wanda waɗannan hukunce-hukuncen gaba ɗaya constitution ne bada dama, ya kuma hana duk abin da ya ci karo da nasa tsare-tsare. Amma da haka ba su amince ba. Yake cewa a January 29 ga watan 29 ga watan January na shekara ta 2025, nan gurin ya fara bayani ne game da dalilin da ya sa suke wannan magana. Shine a January na 29 ga watan January shekara ta 2025, kaga ya koma akan abin da nace ya wuce ne shekara ɗaya da ta gabata. To yana koma ne ga tarihi. Ya ce mataimakin mai baiwa shugaban majalisar harkokin addinin musulunci, ko kuma mataimakin mai baiwa shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci shawara, sai ya zamanto mai ba da shawara, mataimakin mai ba da shawara ga wato shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci, Imam Haruna Muhammad AZ, ya saki wani bayani yana kira da a samar da kotun shari'ar musulunci a Ekiti da Oyo, Ogun da sauran jihohin kudu maso yamma. Ya karanto sashe na 275 na Constitution ɗin Najeriya da aka yi wa kwaskwarima a 1999 a matsayin hujjar da ta ba su daman kafa kotun shari'ar musulunci wacce aka so a ƙaddamar a Ekiti, kuma da gaggawa gwamnatin Ekiti ta yi watsi da ita, haka zalika Ogun. Domin sanin abin da ya sa Yarbawa suke yin martani, kana buƙatar sanin tarihi, a cewarsa. Yake cewa an samar da musulunci a ƙasar Yarbawa tun a ƙarni na 13, sama da shekaru 700 kafin a kafa masarautar Ɗan Fodiyo a ƙarni na 18. Musulman Yarbawa sun gina masallatansu da makarantunsu, sun gina al'adunsu na addinin musulunci ba tare da buƙatar tsarin 'yan arewa ba. Shikenan.
Ba tare da buƙatar tsarin 'yan arewa. Kun ga amsa ta fito fili. Ku kuna ku buɗe tunaninku. Yanzu ya ce in kana so ka gane dalilin da yasa suke martani, ka koma tarihi. Ma'ana magana ce ta ƙabilanci. Shi mai maganar Kirista ne, kuma ga dukkan alamu ya samu goyon baya daga wajen wasu musulmi da suka bashi wannan bayanin ya fitar da shi dan a san cewa da yawunsa a cikin maganar. Wato shi wannan addinin ba Dan Fodiyo ne zo da shi ba. Na'am, mun yadda Dan Fodiyo dama ca ake mujaddid, ba ca ake Dan Fodiyo wanda yake ya kawo addinin musulunci, ya jaddada shi ne. Sai dai addinin ya zama wani iri, mutane suna bautar bokaye, Tsumbarbara, ba wasu ko sallah ma ba sa yi, addinin ya ba su. Wannan a arewa kenan. Kudu kwa dama musulunci a makare je musu. A daidai lokacin da Dan Fodiyo ya bayyana kudu, a lokacin a magana ta gaskiya kiristanci ne yake a cikin, ya riga ya shiga cikin su. Banda wannan sai maguzanci da ya mamaya, ko kiristancin bai ƙarfi sosai ba sai daga baya. To wannan magana da ya magana ce ta ƙarya, cewa wai an samar da musulunci tun ƙarni na 13. Nan ya ce sama da shekaru 700 kafin a kafa masarautar Dan Fodiyo. A gaba kuma ya zo ya ce sama da shekaru 500 gabanin a samar da masarautar Dan Fodiyo. Tunda ya ce an samar da ƙarni na 18, su kuma ƙarni na 13, sai ya gyara ya dawo da shi sama da shekaru 500. A ya ce a wannan lokaci musulman Yarba sun tuni suna gina masallaci da makarantun Islamiyya da dukkan wasu al'adu na addini ba tare da buƙatar 'yan arewa ba. Kaga kenan arewar ake suka kawai. Wannan magana ce ta ƙabilanci kawai. Wannan kuma yana cikin abin da mun sha ji hatta a bakin wasu kiristocin arewa, suna cewa su fa duk da kiristoci ne, 'yan kudu, wato kiristocin kudu fa sukan iya haɗa kai da wanda ba za su, in ana yaƙi a can, in dai kai ɗan arewa ne ko kai ba musulmi ba ne, ba za su iya kashe ka, ko kai kirista ne. Kawai ɓangaranci ne galibi, faɗace-faɗacen su ƙabilanci ne, sai su fake da farfagandar addini. To wannan shine kusan abin da mu ma kanmu musulman mu suka yi mana a nan. Don in wani rikici ya tashi a can, wani lokacin da su musulman ake haɗa baki a kashe wasu musulman 'yan kudu. Subhanallah, musulman kudu za su iya haɗa kai da kiristocin kudu a kashe musulman arewa. Da haka nan ma maganar arewan kawai ita ce suna ƙyashin a ce wani sarkin na daidai. Kiristoci sun ganimanci wannan damar, sun ganimanci ƙabilancin musulman Yarbawa. Shi yasa suka ganimanci maganar ɓangaranci, cewa ai ba za su lamunci a ce daga arewa za a kai musu tsarin addini ba. Dama ai su tun kafin ma zuwan Dan Fodiyo suna addini tun a ƙarni na 13. Wannan shine abin da suka san ƙabilanci ne da zai tasiri a zukatan musulmin Yarbawa, kuma suka tasiranci da hakan suka taimaka musu. Yayin da su kuma Yarbawan ganimar da suke so su ganimanta shine kar a samar da wani tsari na addinin musulunci a tsakaninsu. Shi yasa saƙon su na bai ɗaya shine ba mai yarda da shari'ar musulunci ba, ba kotun shari'ar musulunci a kudu, suna a kudu maso yamma. Ta suka ce su tsarin su na zamantakewa ne kawai na Yarbawa, ba suna wato haɗi kan bai rabe duk inda yake, ba maganar wannan kirista ne, wannan musulmi ne. In ka ga haka za ka kamar kira ne zuwa ga wani loyalty, kira ne zuwa ga wani haɗin kai, amma a haƙiƙanin gaskiya rabuwar kai ne. Magana ta gaskiya kenan, hana musulmi ya nasa addinin ne. Shi Yakubu Dokubo Asari ba shi ke faɗin an je za a kashe shi a gidansa ba saboda shi musulmi ne? Duk irin gwagwarmayar da suka yi da Inyamurai wajen yaƙin, wato kwatar yancin yankin Biafra, duk yanda ya riƙa bayara musu baya akan yankunan su da ƙungiyo da ra'ayoyinsu, ra'ayoyin yan IPOB da duk wasu abubuwa na tsare-tsaren Inyamurai na ƙoƙarin wato ciyar da manufofinsu gaba, ya taimaka. Amma ya yi dukkan wani ɓangaranci na ƙabilanci, ya yi zagon ƙasa ga 'yan uwansa musulmai don kiyaye janibin ƙabilanci ƙabilu 'yan uwansa. Amma a ƙarshe me ya faru? Da kansa ya ce an zo gidan shi za a ƙona saboda shi musulmi ne. An ce an yi target ɗin cewa duk wanda tare da memba ne, shi jagora ne a tafiyar, amma kuma yanzu za a kashe memba daga cikin jagoran kafa ƙasar Biafra, za a kashe shi don shi musulmi ne. Ka gani? Kaga wannan ya nuna cewa kenan su ɗin ana yaudarar su ne. Su kiristocin na kudu suna fakewa da ƙabilancin musulmin arewa, kudu, sai su fake da wannan amma a cutar da addinin su, wanda ƙarshe in an haɗa kai da su an yaƙi manufofin addini, abin zai koma kuma ga yaƙa su su kansu. Bayan an karkaɗe musulmai 'yan arewa, to su kansu musulmin kudun ba za a ba su ba, sai dai za su koma kiristanci. To wannan shine abin da ba su sani ba. To da haka yanzu a nan ya ce wato Yarbawa sun kafa ƙasar su, addinin su bisa tsare-tsaren su ba tare da buƙatar wani tsarin tasirin 'yan arewa ba. Kaga kenan maganar ita ce Bayaraban kudu bai yarda da sanar da ganin wata daga sarkin musulmi ba saboda ɗan arewa ne. Shi ne kawai yana so ko za ya zama wani sarkin musulmi ne a cikin su. Sannan ita kanta wannan kotu da ake so a kawo, shi Bayaraban arewa an yaudare shi ne da kabilanci kawai, ba dan kudu ba ne. Ai dan kudu ya kamata ya zama zai kafa wannan tsare-tsaren, ba wai dan arewa zai kafa musu ba, ko a ce a ƙarƙashin tsarin wani dan arewa ba. An ganimance su dan a hana su yin tsarin addini a wajen su. Wannan shine jahilcin da da yawa daga cikin mutane ake yaudarar su da shi ta fuskar kabilanci. Bari mu ci gaba da jin tarjama magana. Sai yake cewa ƙungiyar gamayyar ci gaban Yarbawa sun tabbatar da haka a fili cewa musulunci ya zo ƙasar Yarbawa ne a ƙarni na 13, sama da shekaru 500 kafin samun ɗan Fodiyo. Kenan cikakken kuskure ne a naɗa sarkin Sokoto a matsayin shugaban musulmai, a matsayin sarkin musulmai. Ku duba wannan magana, wataƙila shi wannan magana Kirista ne, ban tsananta bibiya ba. To idan Kirista ne yake wannan maganar, shin wannan ba abin kunya ba ne ga musulmi? Kirista ya riƙa ziga shi cewa kakka yadda a naɗa ɗan arewa a matsayin sarkin musulmi, ai musulunci ya riga zuwa yankin ka. Addinin musulunci ya hana mu magana cewa musulunci ya riga zuwa yanki kaza. Misali, lokacin da aka kafa daular Uthmaniyya a Turkiya, shin Laraba me yasa ba suka mara baya suka, ko da yake an samu bangaranci, an samu kabilanci, kuma da wannan farfagandar ta kabilancin irin wacce yake kawowa, da ita aka tura suka yi amfani da wasu Larabawan aka karya daular Uthmaniyya. Da ita wannan farfagandar ce cewa su ne asalin waɗanda musulunci zo a cikin su, bai kamata wanda ba Balarabe ba ya jagorance su. To amma dai daular ta kafu, ta yi ƙarfi, kuma musulmi sun mara mata baya. Amma da makiya suka zo da irin wannan fikirar suka rusa su. Da haka yanzu shi ɗan Fodiyo, duk da fa cewa an san tasirinsa a ƙasar Hausa, a ƙasar musulunci, matsala wato tasiri ne kawai na matsala ganin wata. Duk irin kamar da na gaje town yana magana irin kashe-kashen da ake wa musulmi, ba maga yayi tasiri a nan ba, kuma ba dan ya baya jin ciwo, a yana jin ciwo, ba wai dan yana son a ci gaba, a'a, yana kyamata. Da yana da yanda zai yi, da ya abin da kakansa yayi ya hana, da ya kafa addini yanda kakansa yayi. Wannan shine abin da ya fi so a matsayinsa na musulmi. Amma dai dokar ƙasa da tsarin constitution da sa idon Turan yamma ba za su ba shi dama ya ba. Shi yasa tattare hankalinsa akan ganin wata, wannan muradi ne na, za a iya cewa muradi ne na 'yan siyasa, muradi ne na 'yan siyasa, domin shi kansa yanzu a ƙarƙashin ikonsa yake. Da haka wannan magana ta cewa ainihin musulunci ya riga zuwa kudu tun a ƙarni na 16 da shekaru 500 sannan ya zo arewa, ko kuwa sannan aka samu ɗan Fodiyo, ƙarya ne. Ko da yake bai ce musulunci ya riga zuwa kudu ba, yana nufin tun a ƙarni na 13 aka fara musulunci a tsakanin Yarbawa gabanin zuwan ɗan Fodiyo. Sai bayan ɗan Fodiyo ya zo kafa daularsa shi kuma a ƙarni na 15. Yana nufin bayan musulunci an fara musulunci shekara 500 ya ɗan Fodiyo. To wannan ɗin ma, hatta akan wannan ikirarin ƙarya ce, ƙarya ce. Abu ne sananne, addinin musulunci ya shiga ƙasashen Yarbawa ne ta hanyar Hausawa. Kowa riga ya san cewa addinin musulunci ya zo ne ta hanyar, galibi musulmai sun samu addinin musulunci ne ta hanyar Laraba 'yan kasuwa. Laraba kuma suna shigowa arewacin Najeriya ne, suna shigowa arewacin Najeriya ne galibi, waɗanda suke shigowa daga Maghrib, inda ake cewa Morocco a yanzu galiban, wanda suke biya ta Morocco, ta Tunis, wanda suke biya ta Algeria, wannan yankunan wanda yankuna ne na Laraba waɗanda sun fi makwabtaka da arewacin Najeriya. To waɗannan ƙasashe da suke zuwa daga gabashi su ne suke shigowa arewacin Najeriya galiban, suke ainihin yaɗa addinin musulunci. To daga nan ne Hausawa kuma da suke cakuɗe ne da 'yan kudu wajen mu'amalar kasuwanci suke yaɗa musulunci a kudu. Wanda misali muka ɗauko masarautar Oyo, in muka duba addinin musulunci a Oyo, za mu ga cewa ɗan Fodiyo, da'awar ɗan Fodiyo ce ta kafa musulunci a Oyo. Dukan ka duba duk inda ka shiga cikin yankunan Yarbawa, in ka duba tarihin jagoransu na addini, za ka suna da alaƙa da masarautar ɗan Fodiyo. Ta hanyar ɗan Fodiyo addini ya a ƙasar Yarbawa. To wannan ƙabilancin shine ya hana su su ainihin yadda a faɗi wannan, amma sun sani ƙarya suke. Suna da masaniyar cewa ɗan Fodiyo shi yaɗa addini a yankunansu. Ko da an ce akwai wani musulmi, to ai ko a arewacin Najeriya ma ba mu ce dama wato ba musulmi ba, amma dai wanda ya ƙarfafa musuluncin ɗan Fodiyo ne. To amma abin da tarihi ya fi kiyayewa ma, kusan ɗan Fodiyo shi ya shigar da musulunci kudancin Najeriya. Wannan shine abin da tarihi ya fi kiyaye, don musulunci sukan jingina shi da ƙarni na 11 a Najeriya. Wannan a tarihi, amma an ɓoɓɓoye, an yi gyare-gyare da an koma ya wuce haka, ya wuce haka. Suna kawo shi a ƙarni na 11. To amma tarihin Yarbawa shi a nasu akan alakanta abin zuwa ƙarni na 14 zuwa na 15, yayin da wasu suke kawo ma sama da haka. Ala halin ko menene dai, alhamdulillah, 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 musulunci abu ɗaya ne, babu wani bambanci tsakanin musulmin arewa da na kudu. Duka ɗaya ne, da wanda musulunci ya fara zuwa da wanda aka ya zo masa daga baya, dukan mu addini ɗaya ne. Ita su kuma waɗannan kotuna da ake cewa ba a so, da wannan tsari na wato ganin wata da suke adawa da shi, daba kai wuƙa ne. Mutum yana musulmi ya riƙa goya wannan baya, daba kai wuƙa ne. Su kuma kiristocin mun ga dai abin da suka yi mana, ya ishi 'yan kudu abin mamaki, ya ishi abin mamaki sosai game da 'yan kudu. Kiristocin su na so sai sun rusa musulunci, yayin da musulman su da yawa suka ja baki suka shiru saboda 'yan uwansu na Yarbawa mafi yawa da Inyamurai galiban, saboda wani dalili na kabilanci. Da haka wannan yana nuna cewa akwai aiki a gaban musulmai game da tasirin addinin su a kudu da arewa gabaki ɗaya. Musulunci yana da ƙarfi a arewa sama da kudu kamar da kuka sani. To har yanzu ɗan kudu yana buƙatar a wayar masa da kai, ya fahimci cewa addinin nan ɗaya ne, da na musulmin kudu da na arewa da abu ɗaya ne.
Su a wayan musu da kai daga yaudar da Kiristoci suke musu, suna ƙoƙarin su fifita musu ƙabilanci akan addini, tare da cewa fakewa suke da wato ƙabilancin a yaƙi addinin su, wanda ba za su taɓa yadda su haɗa kai da musulmi kuma yaƙi Kiristanci ba da sunan ƙabilanci, ba za su yadda ba. Mana Bayarabe Kirista da Bayarabe Inyamuri ba zai yadda ya haɗa kai da Bayarabe musulmi don a rusa Christianity ba, za su taɓa yadda ba. To kaga musulman su ake yaudara. Da haka wannan abu ne da ya kamata jagororin addinin musulunci na Yarbawa su an kare da su, su kuma kawo gyara a cikin su. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.